ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Kuma daga da dare, ya annabin Allah, fatahajjat, kayi tahajjudi, kayi sallar dare, bihi, da alqur'ani. Abinda ake cewa tahajjudi, wato aljuhudu a luga shine bacci. Aljuhud bacci kenan. To a lugar ta larabci, amma sai shari'a ta zo ta mai da shi tahajjud, tashin baccin da bayan tashin baccin dare shine tahajjud. A tahajjud kamar dai kalma ce irin ta wanda take abin da take zuwa da siga salbiya, kamar a ce at-ta'assum. In aka ce ta'assama, ya fita daga zunubi kenan, daga ismu ne kuma. To taharraza irin haka, to tahajjada, to ya yi tashi daga baccin dare ya yi sallah, shi ne tahajjudi kenan. Tahajjudi da ake cewa shi ne tashi da ake yi mai sallah da daddare. Amma wasu suka ce ba a baya inganta a ce tahajjud sai bayan an ɗan yi bacci da daddare ba, sai an ɗan rintsa in an tashi, to ana tahajjud sallah. Amma in ba a yi baccin dare ba aka miƙe alatul, to wannan an yi sallar ƙiyamun layli, ta yi ƙiyamun layli. Amma kalmar daidai tahajjud sai dai bayan an ɗan kwanta an tashi, tunda alhujur shine ɗan kwanciya, to tahajjud kuma tashi daga kwanciya. To Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa min al-layli, daga wani yankin dare kuma, tahajjud bihi, kai tahajjudi, kai sallah da alqur'ani ya annabin Allah. Sai ce nafilatan lak. Shi wannan sallar da za ka yi ta dare da nafilar da karatun Qur'anin dukkan su nafilatan lak. To me ake nufi da nafilatan lak? Sai malamai suke saɓani a nan. Me ake nufi a nan da nafilatan? Nafila sosai wacce wanda aka saba, ko nan a babin luga muke, ai ziyaratan laka alal fara'id allati faradnaha alayka. Sallar daren da zaka yi ya annabin Allah, ita nafilatan, ita ziya ƙari ne na farilla a kan ka kai kaɗai, akan salloli guda biyar. Salloli biyar da kai da al'umma duk suna nan a farilla. To kai kuma minan laili fatahajjat bihi, da daddare kai tahajjudi da alqur'ani, kai sallah, wannan sallar ziyada ce, ƙari ce akan farillar da aka farlanta maka kan salloli guda biyar. Kai kana da kenan salloli biyar, kuma kana da sallar dare da ta farlanta a kanka. Akwai hadisi na Mugira da ya tabbata ya karfafi wannan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa abubuwa guda uku farilla ce a kaina, amma ku taɗawu'i ne a kanku. Shine ya ce annaharu wal witru wa raka'atal fajr, da yanka da sallah, yankan dabba da sallah layya, da kuma shafa'i da wuturi, sai to shi wuturi da kuma raka'atai fajr. Ku a wurin ku wanda ya so ya yi sunna ce dai mai ƙarfi, amma shi akan annabi farilla ne. Wannan hadisin Hakim ya fitar da shi. Da kuma ma aya ma za ta tabbatar da wannan, domin ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Kamar bayanin da kake yi, umarni ake ba wa annabi. Aka ce qumil layla, ka tashi kai tsayuwar dare, kai nafilar dare, al-laila, dukkan daren. Sai aka ce amma illa qalila, sai dai banda kaɗan, an ban maka kaɗan ka huta. Nisfahu, Aka yi badali aka ce ko kuma dai rabin daren, aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi, ko kuma ka rage kaɗan daga rabin daren ma an baka haka, ko kuma ka ƙara a kai in kana so, wannan zaɓi. Duk wannan dai abin da ke nufi lalle tunda umarni umarni ne an ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da daddare. To umarni kuma a bisa babin wajibi ake ɗaukarsa in ya zo daga Allah, sai in wani abu dalili ya kauda shi daga wajibi zuwa wani abu daban. To da haka kaga a nan ayan ma ta nuna tsayuwar daren wajibi. To kaga a nan kenan qumil layla illa qalila ya zama cewa, to malamai an samu wurin haihuwa zauna, saboda malamai suka zo nan ne an riga an zauna, mutum bai zo da wuri ba sai ya haɗu wani lokaci. To haka a sai ya zama kenan kaga waɗannan da ayan nan da wancan hadisin sun ƙarfafa a nan ma kamar nafila tallaka ɗin nan ƙarin farilla ce a kanka. To wannan magana ɗaya kenan daga maganganu na malamai. Wasu suka ce a'a, nafila dai ake magana, irin nafilfilu wanda zai ƙara akan nafilfilun da yake yi. Kenan wannan kamar ya zama an yi nasu, idan can farilla ne din kumin laila, to an shafe ta da wannan, an faɗi cewa nan yayi ba a matsayin farilla ba, a matsayin nafila. Kenan nafilfilu rawatib to ya ƙara da wannan. Wannan kenan. Wasu ka ce a duk ma ba wancan ba, ba wannan ba. A babin lugar muke, amma a babin lugar ba maganar nafila, wannan nafila ta gaban sallah ko bayan sallah ba. A ana maganar wa min al-layli fatahajjat, da daddare kai tahajjudi, kai tsayuwar dare da alqur'ani cikin sallah, nafilatan lak, wannan fa kai akan ka nafilatan, daɗin martaba ce a wurinka, ba dan share zunubi ba. Da yawa salloli da ake yi kana yi ta zama kafara gare ka akan zunuban da ka yi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam nafilarsa ba kafara ba ce, to ai bai da zunubi. Daga ziyadatu martabatin ne laka, inda gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhara. To abin da duk zai yi na aikin da'a duka nafila tallahu, kawai ƙarin daraja yake da ita. Shi sa aka ce laka din, da an ce nafilatan kawai an yi shiru, to sai a ɗauke wancan kuwa, amma laka kai kaɗai. Dukkan wani ka kuwa na filfilinsa da ɗa'o'insa zai iya zama kafara ne ga zunubinsa, zai iya zama share wani abu ne daban dai. To amma kai ziyada ce, ƙari ne akan matsayinka da za ka yi. To ala ayi halin, ko dai ɗin ana nufin nafilatan farilla, ƙarin farilla ne a kanka, ko kuma ana nufin ƙarin martaba a kanka, ko ana nufin nafila ne ka ƙara nafila kan nafilolinka akan kowanne, to Annabi ya tsaya da wannan magana, ya tsaya da ita. To kowace ce ma ya tsaya irin matsayin da iya ƙarshen abin da zai iya tsayawa ke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Anas ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba Anas ba, Huzaifa, hadisin Bukhari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mun yi sallah tare da Annabi, mun tsaya na bishi nafila ta dare, wannan wanda ake cewa ya tsaya din, sai ya buɗe, ba an ce fata hajar bihi ba, kai tahajjudi da alqur'ani, sai ya buɗe da suratul Baqara. Yace yana cikin suratul Baqara, yana yana ya ce to wata ya tafi, ya tafi, ya kai wannan aya, ɗauki ta gaba, ba ruku ba, ya ruku ba. Yace to wata kila in mun kai aya 100 Annabi ya yi ruku. Ya za ta bi aka yi 100 yau aka wuce. Ya tafi, ce to sai ya kai sura ce. Ya kai sura, ya rufe da Bakara, ya buɗe Ali Imrana. Ya ce to wani Ali Imrana ke da za a aka gama Ali Imrana aka buɗe Nisa'i. Ya sallama kawai sai tafi. Ana gama Nisa'i sai Annabi ya yi ruku. Da ya ruku ya ce sai ga ruku'un ya kusa tsawon tsayuwa. Ya dago shi ko bai karasa kaɗan da ruku ba, ita ma ɗagowar kan tafi sujada. Kuma a cikin karatun yake cewa ba inda Annabi zai wuce wurin da za a roƙi wani abu Allah a wurin, muhalli ne na a roƙi Allah, sai Annabi ya tsaya ya yi roƙon. Babu inda za a wuce inda wajen tasbihi ne sai Annabi ya tsaya ya yi tasbihi. Babu inda za a tsaya wurin inda wannan wurin lalle wuri ne da za a yi kaskantar da kai ga Allah, sai Annabi ya kaskantar Ake sallah. To kaji fatahajjar bihi nafilatan. To shi kuwa Mugira yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya buɗe wata sallah. Da ya buɗe sallah, da Allah ya da sa rubu a kashe. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe sallah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mun yi sallah ni ma tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Muna sallah, ya ce fa adalan qiyama, sai tsawaita tsayuwa, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace hatta hamamtu bi amr su'i, har na so in yi wani mummunan abu. Suka ce ma za hamamta bihi, me kai nufin kai? Yace in zama nan ƙyale shi. Ya tsaya ya daɗe ya daɗe, ya ce fa har na gudu kawai in zauna fa a da abu kawai, sai in zauna in ƙyale shi ya ci gaba da tsayuwa. Sai shi kuma wannan sallallahu alaihi wasallam. Gashi muna da hadisi na Aisha wacce ke cewa ta ga Annabi ya tsaya ya tsaya ya tsaya ya tsaya har diga diginsa yana kumbura, cewa Allah ya ce ya gafarta maka abin da yake baya, gaba ma ba ka da komai tsakaninka da shi, me yasa ba za ka huta ba ya Rasulullahi? Ce afala akuna abdan shakura. Ka zo ma da abin da kun zo da abin da ma cewa ya kamata tsaya din. Idan yayi mun haka, yayi mun haka, ni ko ba na yi haka ba, na tsaya in zama mai godiya gare shi ba. To Annabi ya tsaya da wani, to kuma ba shi kaɗai ba, dakaran bayan da nasu haka suke bin bayansa. To lokacin da Allah zai ba Annabi certificate na cewa eh ya ga ya tsaya din abin da aka umarce shi, ai ya tara hada sahabban. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Yace Allah ya ce eh na gani, Allah Ubangijinka yana sane annaka taqumu adna min thuluthay al-layli, kana tsaye ya annabin Allah a daren mafi kaɗan daga sulusi biyu na dare haka kake tsayuwa, ko kuma koma baya kaɗan daga sulusin dare, wa nisfahu kana tsayawa a rabin daren ma, wasu sulusahu kana tsayawa a kashi ɗaya bisa ukun daren, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Allah ce mun gama wasu yanki na da suke tare da kai, sahabbanka tare da kai suke tsayawa. Saboda haka mazaje dare shine abin hawansu. Saboda haka tunda kuka ga haka, Allah tare da martabar Annabi ta kai ta kawo, tunda kurewa a ce ta kure, amma an ce yayi, to kai da ba kai da ita kai ne mafi cancanta kai. Musaban Annabi ba su taɓa sakaci ba. Akwai mai yin daren gaba ɗaya, gaba ɗayansa shi daren da kai yake shi. Akwai wanda rabi yake, akwai wanda kashi 2 bisa uku yake, akwai wanda kashi 1 bisa uku yake tsayawa da daddare, yake cinye daren kashi 1 bisa uku. Akwai kuma wanda bai da ma'auni, duk yadda ta kama kawai. To ka zama ko hakan ma mana. To tabi'ai ma haka suka biyo baya. Akwai mai alwala, mai sallah asuba da alwalarsa ta sallar isha'i, shekaru kuma yana haka. Imam Ahmad ya shaida in yi alwalar sallar isha'i to da ita ne sallar asuba shekaru. To wannan ko ba haka kake ba, saboda wannan sai da baiwa. Da farko dai wannan sai ana duba mutum da rana me yake yi, yana iya samun ya bacci da rana kenan, yana da wannan lokacin, ko kuma bai da wani aiki da rana da kuma lafiya ma dai. Waɗannan Allah ya ba mutum, to lallai amfani da su wajen tsayawa da daddare. Tsayawa dare ita ce wato ruhin abin da bawa yake samu a cikin kasuwanci yake da yake na mu'amalarsa da Allah. Inda aka fi riba, ba an ce ɗan adam ya zo kasuwanci duniya ba ne? To kasuwa ma ba ko wata riba ba ko mai riba kaɗan ba? To kasuwar da aka fi ci mai riba ga mumini a rayuwarsa shine kasuwar dare. Kasuwar dare a nan ne take da riba da in ka gama cinikinka a nan, to da rana ɗan abin da ka samu sai ka haɗa, sai ka yafa a kai kawai. Amma a ce ba ka da komai a kasuwar daren, to da rana kuma ko ka ɗauke rana gaba ɗaya ba za ka cika ribar kasuwar da ake ci da daddare ba. Ba ɗaya suke ba. Tunda Allah da ya tashi yaban Bayansa ɗin waɗanda suke kasuwanci da shi, da yake faɗa cewa mu ma mun shirya musu abubuwa, sai ya ce domin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, kaɗan daga dare suke kai ƙirjinsu ƙasa su kwanta su yi bacci. Yaban da ya musu kenan, bai ba da rana ce ba, da daddare. Innahum kanu qabla zalika muhsinina, haka ya ce. Da suka zo lahira ne bayan Allah, Allah ya musu wata goma sha tara ta arziki. Shi ne sai Allah yake bayani ce su ma qabla zalika, kafin su zo nan lahira yi musu wannan 19 ta arziki, kanu muhsinina, masu ihsani ne. To kamar an tambayi Allah wa me yake ihsani dan kai ba za ka ji ba dan kai, sai ce kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Haka to da Allah ka zama dakari ba fataken dare a cikin lamarin Allah. Eh, wanda duk bai samu yana da sakaci a wannan, to ya gyara wannan barakar, ba kyau. Kuma abubuwan da suke sa mutum ya samu taimako a tsayuwar dare abubuwa biyar ne ko shida.
Saka da alkhairi.
Allah sa ka yi. Allah saka da alheri, amin. Kai ma Allah ya sa ka yi. Na ɗaya, ya zama da rana kai ƙoƙarin rashin wahala da yawa, sai da in ya zama dole abincinka a wahala yake. Sannan na biyu, kai ƙoƙarin ka samu ɗan lokaci kai ƙailula. Akwai abin da ake cewa ƙailula, ɗan baccin rana, musamman farko farkon rana kafin ta take. Kai ƙoƙarin ka ɗan yi bacci ko na awa ɗaya ne, zai taimake ka da daddare. Na uku, idan daren ya yi, kar ka ci abinci mai nauyi kafin ka kwanta. Na huɗu, ya zama da rana kai ƙoƙarin kiyaye saɓon Allah. Yana da nauyi, yana sa mutum ya ji nauyin bacci a hana ka tashi. Na biyar, wanda shi ne ya kamata ya zo na farko ma, shi ne tun da ka tashi tun da safe, ka saka a ranka zan tashi, zan tashi yau da daddare. Da an jima ka sake tunatar da kanka, ka zama ka abuci wannan niyyar tun da ranarka har magaribarka har ka zo kwanciya, zan tashi, zan tashi. To Allah zai taimake ka, za ka tashi. Ka ji wannan? Abinda kuma duk ya fi waɗannan gaba ɗaya. Alba'is. Za ka tashi me niyya? In ka tashi me za ka yi? Me ba'is? Sona da Allah, da sona da manzan Allah, kuma da salati da daddare, da sona da kuɓuta daga zunubi ma shi ne a zuciyata. Da aka zama mahabba ita ce jagorarka akan tashin ka na dare, ba wani abu daban ba. Waɗannan abubuwa mutum ya dawame su, insha Allah zai samu abu. To kuma wani abun Allah, idan ka samu kai kwana 21, ka kiyaye lokacin da kake tashi, ka kiyaye wannan tsarin, to Allah ya in ba kai ne da kanka kawai takalar ba na so ba kuma yanzu Allah zai kiyaye maka, sai wannan ya shiga cikin jininka da ɗabi'arka da hankalinka. Lokacin ma na yi za ka ji ka tashi ko ba tashe ka ba ko ba Allah. In dai ka ko 21 cif da cif da ƙoƙarin da kake tashi, kana bin waɗannan hanyoyi, wallazi na jahadu fina, ba jihadi kenan kake ba. In dai ka tabbata kan wannan, Allah zai shirye da kai kawai kan tafarki cikin sauƙi ba tare da ba kuma sai ka ci gaba da irin wannan wahala.
Insha Allah zai yi.
Yawwa, yawwa, kaga yanzu na ga alama an ɗau himma, ko ba sai da azumi ba. Allah ya ce nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce ka ci gaba da nafila da daddare kana tahajjudi da alqur'ani. Asa akwai ƙaunar Ubangijinka an yab'athaka maqaman mahmuda, ya tashe ka matsayi wanda yake abin yabo. Asa ta Allah ba irin asa ta halittar Allah ba ce. In na ce asa, ya yiwu yanzu ka zo zan baka kaza, ya yiwu in baka kaza, in gaya ma wannan na kaga na sa ma rai. To kuma ina nufin ya yiwu ba alƙawari ne ba ma, amma na ce zan iya yi. Wannan asa irin ta halitta kenan. To shi Allah in ya faɗi asa tasa Kan wajibi take, mana ya wajabta wa kansa zai yi ne kai tsaye. Saboda ko kai yanzu idan karimi ne ya ce zai yi fa zan baka kaza, karimi ai sai ka sa rai sosai. Mutumin wofi ne in ya gaya ma za ka ce magana shiriki ta ko sa rai ma ban yi ba. Amma wanda ka san karimi ne na gaske in ya gaya ma wannan daga sannan ka sa rai kenan. Duk da gashi ba ta yi lalle zai ba, to ka sa rai kenan, saboda sa rai ne ita sa. To wanda ya sa maka rai karimi ma an sa masa ran zai yi, bare a ƙaramin akaramina yaya? Saboda haka shi in ya ce a sa, ya sa ran zai yi kuma. To a sa an yaba aka karbu ka maqama mahmuda ya rasulullah. Dab kake, kaga sai a bashi ba ce ba ya yi ba. Dab kake, ubangijin ka ya tashe ka a matsayi abin yabo. To malamai fa a nan suka sha saɓani, wanne ne matsayi abin yabo da Allah yake wa annabi albishir? To ya zo a hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani daga cikin sahabbai ya ce wannan matsayin abin yabo shine matsayin da Allah zai kira annabi Muhammad. Na farko dai shi wannan matsayin a karan kansa wani matsayi ne guda ɗaya wanda duk wanda ya tafe shi ya ɗauke shi to ya karɓi matsayi abin yabo da kuma wani sai dai ya haƙura. Shi yasa annabi a cikin ingantaccen hadisi yake cewa idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku bi shi, sannan ku yi salati gare ni a wata riwaya in ya gama, kuma sannan ku tambaya mun wasila, shine maqamin Mahmud. Ya ce wasila wani matsayi ne da Allah ya yi zai ba bawa daga cikin bayinsa. Ya ce ina ƙaunar zamani ne wannan bawa. Kaga wannan. To sai malamai suke tambaya cewa to wannan da Allah ya ce zai tashe shi ko zai tsaye da shi, domin ya ba aka nan ayyuki muka zai tsaye da kai makama wani matsayi abun yabo, to yaushe ne za a tsaye da shi din? An ittifaki ranar lahira ne wannan, ba a samu rabuwa ba. To amma a ranar lahirar to da me zai bayyana a matsayin, a gan shi a matsayin wani matsayin za a gani abin yabo ga gare shi? To a nan shi ne akwai Imamul Hakim ya rawaito hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai, wanda shi sahabi zai fa yake cewa Allah zai tara jama'a gaba ɗaya ranar alkiyama. Yajma'u Allahu an-nasa fi yawm al-qiyamah. Allah zai tara mutane gaba ɗaya, amma mutanen Allah ya ce hufatan, sahabi ya ce hufatan uratan kamar huɗu. Za a tashe su ba takalmi, tsirara kamar yadda aka halice su. Fayi su ne hukumar da'i, sai mai kira ya ciyar da su kira, dama shi ya tara su gaba ɗaya, da kiran suka tashi. Aka tashi fayo na da Muhammad a wannan ya ce sukutan la ta takallamu nafsun illa bi izni. Kowa ya shiru, kowa ba mutum ba, ba aljan ba, ba mala'ika ba, kowa ya shiru. Can fayo na da sai a kira ce Muhammad. Kaga ana sauraron me Allah zai ce, sai ya ce Muhammad. Wannan ya isa abin yabo. Sai daga sai shi aka ji kiransa, shi ko sai ya miƙe ya ce labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayka wal mahdiyyu man hadaita wa abduka bayna yadayka wa laka wa ilayka. Sai ya ansa, a kira shi ya ansa, ya ce labbaika, amsawa ka ya Allah, wasu alaika, dukkan arziki naka ne, dukkan alkhairi a hannunka yake, babu sharri a tare da kai ya Allah. Wanda yake shiryayye wanda ka shirya, to ga bawan naka gabanka, naka ne zuwa gare ka yake. La manja wa la malja illa ilaika. La manja, ba wata wajen matsira, wala malja, ba kuma wata mafaka minka illa ilaika, Ba za a tsere maka ba, in za a tsere maka to je sai dai kuma a tafi wurin ka, nan ne wurin tsira. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tabarakta wa ta'ala, ka girmama ka ɗaukaka ya Ubangiji. Rabb subhana rabbil bait ya hadisin kenan. Sai annabi ya ce hada huwa al-maqamul Mahmud. Abinda ake nufi da maqamul Mahmud a wannan riwaya kenan. A nan maqamul Mahmud kiran annabi ala ru'usil khalaiq, an taru kowane annabi yana wurin, ba a je an ambaci kowa ba sai shi. Wannan a wannan hadisin haka, wannan hadisin Imam Hakim ya fitar da shi kuma ya ce sahihi ne a bisa sharadin Bukhari da Muslim. To amma abin da ya fi fito da cewa maqamin mahmudan ba wannan hadisin ba ne. Hadisin Bukhari da Muslim wanda sauran masu riwaya ne sun fitar shi shine hadisin shafa'a. Hadisin da Anas ya rawaito, riwaya Anas. A cikin riwaya Anas din shine a ƙarshen hadisin yake cewa annabi yake cewa da kansa wancan sahabi da yake cewa wannan shine maqamul Mahmud. Amma a riwaya ta Anas ta Bukhari, annabi ne da ya gama hadisi sai ce to kun ji abin da maqamin mahmudin da aka ce za a tashe ku, allazi wu'ida bihi nabiyukum, da kansa annabi ya faɗa. Shi ko wannan kamar yadda ya tabbata dama an sani cewa in an tashi alkiyama gaba ɗaya, annabi ya fara faɗa cewa rana za ta yi ƙasa, zafi zai zafi, wahala za ta yi wahala, kowa suna fage guda ɗaya. A ranar a ɗunguma a tafi wurin Annabi Adamu neman yadda za a yi ceto. Ya ce ba zai iya ceto ba, shi yana da wani abu tsakaninsa da Allah da zai sa ba zai tunkari Allah a yau ba. Ya ɗunguma daga nan a tafi wajen Annabi Nuhu, shi ma ya ce haka. Wannan ulul azmi min ar-rusul dai a zagaya su, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Annabi Isa shine na ƙarshe da za mu je wajensa. Ya ce a'a, yau ma ba zan iya komai ba ni, ku ƙarasa wajen Annabi Muhammadu. To duk wannan zagayen da ake yi, Allah ne ya shirya haka dan sai an yabi Annabi Muhammadu maqaman Mahmudan din. Da a ce da aka tashi gaba ɗaya an tafi wurin Annabi Muhammadu kai tsaye, tunda mu tun a nan duniya al'umma ta tasa, ai mun san ba kamar sa. To me ya hana mu muna cikin mutanen in su ba su sani ba, na baya mu mun sani, mu tafi kai tsaye wajen annabin namu? Allah ya tsara haka saboda inda mun tafi gaba ɗaya, su ma sun bi mu mun tafi gaba ɗaya, to da sai su ga ko wajen wani annabin aka nema dama zai haka, dan ba a je ba ne, to an je ba yi ba. Dan ya zama cewa kowa ya gane ba mafita a nan da Allah ya danka a hannunsa sai shi Annabi Muhammad. Dan kuma a yaba masa. Haka kuma za a je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in aka je shi ba zai musu ba. Ba zai ce ko irin tawaru'un nan a lahira ba tawaru'u ai. Shi sarkin tawaru'u ne a nan an sani. Amma da aka je a alkiyama cewa ya dama yau ni ne da wannan rana, ni ne da wannan ceta. Ba magana tawaru'u ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tashi sai ya tafi wajen Allah. In ya je sai ya faɗi sujada. Annabi ce sai ya banni in tsaya iya iyaka sujada. Sannan ɗago sai masa wani kirari da zai kimsa mu wanda ni ma sai a ranar zan ji shi kirari. Allah kirari Allah ya ci. Sai ya ce to ya Muhammadu, sal, tambayi a baka. Ceto ne, nemi ceton a sakan maka. Shikenan sai a yi ceto, shi ne ake cewa shafa'atul uzma. Sai annabi ya buɗe ɗan mukullin ceto na kowa da kowa. Annabawa na wurin, su ma za su ceton, amma sai bayan shi ya yi ceton da zai cece su. Wannan buɗe ƙofar cewa an baka ya nema haka annabawa cewa su gaba da ceto. Shi kenan aka gama wannan, sai kowane annabi ya kuma tafi wajen al'ummarsa, shi kuma sai ya kawo ta kanmu. Annabi ya ci gaba da labari, domin a hadisin daga nan wurin sai ya ce sai a hadda mu wani iyaka na jama'a ta da zan kunzuma in kafata kawai kai su aljanna, ba su da wani labari na abin da ake a wuta kwata kwata. Ya ce in na kai su sai in dawo, sai in sake faɗuwa in yi sujada, sai in sake yin kirarin, Sai a ce to an ji ceton ne dai an sake baka. Yace in sake kandama in tafi in kai aljanna, ya ce sai in dawo. Sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo har annabi ya ce ba zan bar wani al'umma ta a wuta ba sai wanda Qur'ani ya daure shi. Wanda ne wanda Qur'ani ya daure shi? Wanda ya mutu kafiri. In ba shi ba, in dai ka mutu musulmi za a cece ka. To asa an yaba aka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan shine maqami mahmuda aka yi tanwini, abun yabo, mubalaga ne, an kai mutuƙa wuri, kowa sai ya yaba, kowa yi. To kaga wanda ba su zamani da annabi Muhammadu ba nan sun ga waye annabi Muhammadu, ba mu kaɗai ba. To.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Wa ya annabin Allah, ana maka umarni a nan cewa idan za ka shiga Madina ko in za ka fito daga Madina, a bisa sabanin masu tafsiri cewa wannan abin da aka ce annabi ya faɗa zai faɗe shi ne lokacin da zai shiga Madina ko zai fito daga Makka, ko zai fito daga Madina zai shiga Makka ne. Ka ce dai Allah ka fitar da ni, adkhilni, ka shigar da ni mudkhala sidiqin, mashiga wanda take ta gaskiya, ai shiga ta gaskiya wanda ka yarda da ita. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, kuma ka fitar da ni dukkan wata mafita ta gaskiya, ma'ana ikhrajan, fita wanda take ta gaskiya wanda ba za zuciyata ba za ta sake waiwayan wani abu ba kai ba. To a nan dai wasu ke cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito daga Makka shine akhrijni mukhraja sidiqin. To da ya fito daga Makka kuma adkhilni mudkhala sidiqin, ka shigar da ni mashiga kyakkyawa wanda kai ta ita Madina kenan. Wakila kuma aka ce a fitarsa daga Madina ne, da zai fita Madina zai tafi yaƙi, zai je yaƙi mutanen Makka bayan Allah ba shi ƙarfi. Da zai fita ya ce to akhrijni mukhraja sidiqin, Allah ka fitar da ni mafita, fita ta gaskiya, sannan kuma ka shigar da ni Makka in shiga in keta ta shiga ta gaskiya. Wakila kuma wannan addu'a ce shamila wanda kawai aka ce annabi dukkan wani abu da zai shiga ce adkhilni mudkhala sidiqin, Allah shigar da ni mashiga wanda yarda da kai. Duk abin da zai fita ya ce akhrijni mukhraja sidiqin, ka fitar da ni dukkan fita wanda za ta yarda da kai. Haka dukkan aiki ko na da'a ko na mu'amala, abin da aka umarci annabi kenan, kuma abin da ya kamata bawa lallai yayi kenan yayin shigarsa kowane irin abu. Harkar ciniki ne, in za ka shiga ka ce rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin, Allah ka shigar da ni kyakkyawan mashiga wannan lamari, kuma in za ka fitar da ni ka fitar da ni ta kyakkyawan mafita. Kai wannan saboda ba wai ka ga abu na rarara mai kyau mai alheri ba, to mudkhala sidqin kenan, to baka san ko mukhraja din ba. Ana fita ba da wannan ba, abin da ka shiga kana fita ba da shi ba. Da yawa ma'amaloli haka masu ko aure ɗin nan yanzu sai ka je kana neman aure ai ta taɗi ana dariya mudkhala sidqin, sai ka yi auren an dawo kuma wani lokaci abin ya zama kai an ba mukhraja sidqin ba, ba a fita da daɗi ba, sai a rabu ba daɗi. Ko gidanka za ka shiga wani lokaci sai ka shiga mudkhala sidqin kana murna, sai kuma a ɓata ma rai, kaga ba za ka fito mukhraja sidqin ba. Kaga ba inda ba ta hau ba, ko ina ta hau. Ko mutum ne kuka zo kai bako yau na addu'a a ranka mudkhala sidqin shigo wasa ta zama alheri, to ni tashi ya fita ana yadda aka yi. To ka gani. Waj'alni min ladunka sultanan nasira. Allah ya ce ka san annabi Muhammadu ka ce ka sanya mun sultana, wata hujja, nasiran mai taimako, ƙarfi wanda yake mai taimako na a cikin komai min ladunka, kuma daga wurinka.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
To wannan aya da ta biyo baya shine yake nuna lalle ko fitar annabi ne daga Madina din shi ya fi ƙarfi kan aka ce ya faɗi wannan da kuma shigarsa Maka ɗin, domin da ya yi addu'ar har an amsa in ta shiga Maka ce, in dai lokacin shiga Maka ne ya yi ta an karɓa, ya shiga mudkhala sidiqin ɗin, domin sanda za a shiga Maka to sahabbai ai ba san ya za a yi ba, yaƙi za a yi, an shiga wata ƙila kuma sun san za a shiga ɗin, sun yi shiri, ba san kuma shirin da suka yi ba, amma saboda Allah ya ba annabi nasara ya shiga mudkhala sidiqin.
Ya shiga ya kace kace da su, sun ɓoɓɓoye ma, ba su ma fito yaƙin ba. Sun shiga sun ɓoɓɓoye. To Allah ya ce idan ka shiga ka ce kul ja al haqq, ka ce ga gaskiya ta zo. Wace ce gaskiya? Shi annabi Muhammad. Ko kuma ga addinin Allah ya faso ya shigo. Wa zahaqa al-batil, dukkan wata barna zahaqa ta rushe, ta tafi, ta narke, ta zagwanye. Innal batila kana zahuqa. Dama ƙarya ko mutumin ta mai tafiya ce, mai karewa ce. An ce Annabi alaihi salatu wassalam sanda ya shiga Makka, gunki 360 ne a cikin Ka'aba. Duk wanda ya nuni kawai da ɗan gajeren kulkin Annabi ya ce ja al-haq wa zahaqa al-batil, sai gunki ya tuntsire. Ja al-haq sai ya tuntsire, ba sai an zungure shi ba. Domin ai ja al-haq kamar ita haƙƙun ce ma ta zo, ba wai a ita da kanta take harraka ga gaskiya da za ta bar kafarta. An jingina maji'in zuwa ga haƙƙun. To kuma haka ai kaga duk gaba ɗaya kowa ya tuntsire, manya-manya wanda suka saura na kafiran, kowa yana gida ya shiru yana jiran me za a je, me za a zo a doke shi a ce masa. Da ƙarshe dai kuma kawai aka tattaro su, aka ce duk a tattaro su, a fara su, suka zo suka faɗi gaban Annabi ga suna. Kowa ya kasa iya ɗaga ido ya kalli Annabi. Mahaifarsa da ƴan uwansa da garinsa da mutanensa kuka kore shi, duk kuka yi wannan. To da me za ku iya kallon sa? Yau kuma gashi ya dawo, kun ce shi kaskantacce ne, kun ce shi ba a daina ma ba shi abinci, a daina sayan musu da kaza, duk an gama komai. Yau gashi ya zo maka a hannunsa take. Shi sa da Annabi ya taka sai ce to me za ku ce? Me za ku ce? Sai suka ce a abinda za mu ce sai dai mu ce akhun karimun wa ibnu akhin karimin. Dan uwa karimi, haka muka san ka, kuma dan dan uwa karimi, haka muka san gidan. Ya ce kun faɗi gaskiya, izhabu, ku tafi, fa antum tulaqa, kowa ya tafi ya sai da zai. Ba kurkuku, ba tsari, ba harama, ku tafi kawai, antum tulaqa. Kowa ya san inda zai je. Wa idza a'auta fa anta ummun aw abun, wa idza rahimta fa anta ummun aw abun. Hadha fi dunya hum ruhama'u. Anwaruka al-uzma idza ma ashraqat yawm al-qiyamati fal wara su'ada. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan suka tafiya su kenan, wanda kuma Allah ya taimaka ya yi imani ya zo ya sallama. To shikenan, ja al-haqqu wa zahaqa al-batil. To.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wa nunazzilu, Allah ya ce muna saukarwa da Alƙur'ani. Shi Alƙur'anin nan ma huwa shifa'un, allazi huwa shifa'un. Shi Ƙur'anin nan lalle shi waraka ne, waraka ne wa rahmatun, kuma rahama ce lil mu'minina, ga mu'minai. Amma tare da haka la yazidu zalimina, su ba zai ƙari azzalimai da komai ba, su ne kafirai, illa khasara, sai tabewa. To a nan Allah ya faɗa ya ce dukkanin mumini Alƙur'ani rahama ne, waraka ne gare shi. To wace waraka? Tunda shifa'u kalma ce da ake ɗora ta akan kowace ɓangaren warakoki. Waraka ta rashin lafiya na jiki, in an samu waraka za a ce an samu shifa'i. Waraka ta rashin lafiya ta zuciya ko ruhi, in an samu waraka za a ce an samu shifa'i. To shi Qur'ani yana da warkarwa ne ɗaya ɓangaren, shine ɓangaren abin da ya shafi ruhi da zuciya na hasada, kafirci, sabo, zalunci, gashi nan dai kace-kace, duk wannan cutar rai ce. To Alƙur'ani lalle kan ba shakka ya zo da wannan waraka. Duk marar lafiya ta zuci wanda ya zan samu hijabi tsakaninsa da ubangijinsa, Alƙur'ani ya zo da abin da zai ɗage wannan hijabin, ka samu haske da shi da zaka kalli Ubangijinka. Idan rashin lafiyar ka ta munafunci ne, akwai kemis ɗin da zaka shiga Alƙur'ani ka ebo ka afa ka zama lafiya lau, zuciya ta warke. Idan hasada kake ci, za a ambata maka masu hasada a cikin Qur'ani, a gaya maka sakamakon hasada. In ka sha wannan maganin sai ka warke, sai ka kauce kenan, ka warke. Haka, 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 haka dukkan rashin lafiyoyi na zuciya.
Alqur'ani yana da kemis ɗin da ake bayarwa. To sai wasu suka takaita cewa to Qur'ani a nan warakarsa ta wannan ce. To amma da yawa malamai suka ce mun ki, tunda Allah ya idlaqi shifa'un kawai waraka ce kamar miya, a ɗauki abin alal umumi. Shi waraka ne ga irin wannan, waraka ne kuma ga hatta cututtuka na zahiri. Sai dai idan ba a bi hanyar waraka ko ba a san ya za a samu waraka da shi Qur'ani. Kuma mun ga samfur daga hadisi na Abu Sa'id al-Khudri na Buhari da Muslim, wanda suka je gari suka sauka, aka ki ba su abinci, aka ki ba su bakunci mai kyau. Aka yi sa'a kuwa dama arna ne, maciji kawai ko kunama ta harba sarkin gaba ɗaya. Yana wayo duk abin da za su yi na magani ya ƙi. Aka zo wurin su, kuna da maganin kunama? Suka ce muna da shi. To ya za a yi? Sai a sa cikuri, nawa za ku ba mu da abinci da abin hawa da kaza, duk za mu bayar. Aka aje magana shi kenan. Ɗaya daga cikin su kawai ya zaburo. A lokacin shi Abu Sa'id al-Khudri shine shugaban sariya yaki. Ɗaya daga cikin su ya zaro kawai ya kama daidai wurin sai ya karanta Fatiha. Ya tofa masa ya kamar an ɗauke mushi a cikin mai tsit, ya ce, a shi kenan babu. Kari ya faɗi. Babu sari kuma. Aka ba su abin da aka to amma kuma sai su kuma sai suka tage wurin, to yanzu ya za mu da wannan, mu ba mu taɓa ganin an yi haka ba. To wannan abin da muka yi daidai ne ko ba daidai ba ne? Mu ci wannan abin da aka ba mu ko kan mu ci ma? Sai suka runguma gaba ɗaya su da abin, sai suka koma gida da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanke musu hukunci. Suka ba wa Annabi labarin duk yanda ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai wa ya gaya maka Fatiha tana warkarwa? Ai dama mai warkarwa ce. Ya ce ku ɗan ebo mun na raba ma a ciki. Raka kaga bai zama shifa'un ba? Shifa'un ne. Waɗansu waɗanda suke na baya baya an ce sun tunkari wani malami cewa wai shi kenan sai a karanta kalma ga cuta a cikin jikin mai cuta, ko sai a karanta kalma kuma to sai ta shiga cikin ciwon ko ta yi ta warka. Yake inkari kalma ɗaya, kalma sai kuma ta warkar. Sai to abokinsu ne sai ya ce, kai jaki ne, wawa, mahaukaci, jaki, kuma babban mutum ne. To ana zaune, ana zaune, kawai sai ya fusata, sai ya ku kamo shi, ku kamo shi. Ya ce, haba, yaya kalma ɗaya ta haka za ta fusatar da kai? Kalma bai tasiri a cikinka, a jikinka, zuwa shiga ta yi wani abu a ranka. Kalma ta ni bare kalmar Khaliku ka ce ba za ta yi tasiri cikin ciwo ba. Kalma ta yi tasiri. Don haka Qur'ani shifa'un, waraka ne wa rahmatul lil mu'minin, amma ana neman imani da gaskatawa a ciki. Haka kuma ayi abin da ya dace. Wala yazidu zalimina illa khasara. Amma Qur'ani duk tare da yake wannan rahama din da kuma waraka din ta ciwo maddi da ma'anawi, amma azzalimai ba sa samun komai a cikin Alqur'ani. Wannan ne aka ce kuma lalle har musulmi, ba kafirai ake nufi ana, amma har musulmi yayi kacece kacece, ya kiyayi kansa. Musulmin da za a karanta Alqur'ani tsaf ya ji ba abin da ya ji ya motsa masa, to kai ya faɗa cikin la yazidu zalimina illa khasara. Allah ya kiyaye. To.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Wa iza an'amna 'alal insani a'rada. Allah ya ce idan muka yi ni'ima ga mutum, duk da an ce wannan mutum ɗin sananne ne cikin manya-manyan kafirai ne, amma dai alal insani ɗauke shi kan jinsi ya fi. Idan muka yi ni'ima a bisa jinsi na mutum, a arada, sai ya kau da kai, ya juyar da kansa daga barin wannan ni'imar da muka yi masa. Wani abi janibi, sai ya juya da kuiɓinsa, ishara ce zuwa kawai ko oho, wato ya bijire wa ni'imar da muka yi masa, bai kalli mu muka yi ba. Wai za masa sharru, amma idan sharri ya same shi, kana ya usa, sai ya zama mai ɗauke tsammani daga rahama Allah. To kuma gashi na an to mu to ai to mu mun talauce mu haka Allah ya ga dama, ko kama ana gaya wa Allah magana ne.
Saboda baka da shi. In kuma yayi maka kuma shi kuma ka nuna mutunci, ka nuna kuma kamar da ƙwarin ka ne, ka iya nema dama. Dama na kulla, na kulla. Ba abun ya ƙi yiwuwa da can, amma ka ga da ne kaza ne kaza. Ka butulce wa ni'imar Allah. Ka butulce wa ni'imar Allah. Kada kai haka. Da haka abin da ake so wa mutum ya zama cewa lokacin da ka shiga cikin wadata, ka zama sannan kake ƙarfafa silarka da Allah, sannan kake kallon Allah a cikin wadatarka. To idan kai haka, shi kuma lokacin da jarraba ta taho maka ta babu, sai Allah ya zama ya kalle ka shi ma, saboda ka kalle shi cikin wadatarka. Kamar ka ƙare rayuwarka kaf daga kuruciya har girma, ba abin da ka sana'ata a sai bayan ka tsufa kuma ka ringa neman taimakon kowa ya baje ma ya baka, ka ringa neman taimakon ina tarbi ina masallaci. Ka bauta wa Allah kana da kuruciyarka, ka zama tare da Allah tun kana da ƙarfinka. Duk inda za ka barraka, in neman ilimi ne, idan neman wani abu ne wanda yake zai sada ka da yardar Allah, ka zama kana kan ƙwarin gwiwa ka kana yin sa. To kuma idan ka zo ƙarshe, to ka ga yadda Allah shi kuma zai zama tare da kai. Haka lamarin yake. Allah zama tare da mu. Kowane lokaci. To.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Qul kullun ya'malu ala shakilati. Gaya musu ya annabin Allah, ka ce kowanne daga cikinmu ko daga cikinku. Wannan yabo ne kuma da zambo. Yabo ga muminai akan abin da za a faɗa, zambo ga kafirai akan abin da za a faɗa. Ka ce kowanne daga cikinmu ya amalu ala shakilati, ya ci gaba da yin aiki akan abin da hanyar da yake kai kawai. Kaga mumini ci gaba da tafiya zuwa ga Allah ka. Kai kuma tunda an kira ka ka ƙi ji, to yi ci gaba da yin abin da kake yi. Rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Ubangiji shine masani da wanda ya fi shiriya akan madaidaiciya hanya. Saboda haka idan mai kira ya kira zuwa ga Allah, abin da ya kamata ya faɗa kenan. Shikenan, tunda an kira ku kun ki, to kullum ya amalu ala shakilati. Shikenan, ku ci gaba da abin da kuke yi. Mun gaya muku gaskiya, in kun ki kun ji kun gani, kamar haka ake faɗa. Wanda ya ƙi ya gani, wanda kuma ya yi shi ma mai kyau, shi ma zai gani, zai ga mai kyau. Kuma wancan da ya ƙi ya tafi kan abinsa, shi ma ya ga mara kyau. Wannan ita ma kalma ce jami'a wacce take iya shiga cikin komai. Kullum ya amalu ala shakilati. Kowa na aiki ne akan ɗabi'ar da ya taso da hanyar da yake kai, abin da zai fitar kenan. To da haka idan ka ga mutum, shine abin da ma nake kira ba tun yanzu ba akan 'yan siyasanmu, 'yan House of Rep, 'yan sanatoci, 'yan House of State gaba ɗaya, musamman mu ko da ke mu nan Kano ma ba mu da ma wanda ba musulmi ba, ina ganin a cikin House ɗinmu gaba ɗaya. To amma waɗanda suke da tarayya da wasu waɗanda ba musulmi ba, irin ra'ayoyi da ake kawowa a majalisa, idan kun zo ku musulmi, ku iya ƙoƙarinku, sai in abin ya fi ƙarfinku, ku ɗauki abin da lalle zai zama taimako a cikin addinin Allah, ko da dokar ƙasa ce. Abin da zai rusa addinin Allah na dokar ƙasa, kar ku goya masa baya. Ku kawo wani abu ma in ba an ce ai ba addini ake magana ba, to ku kawo wani abu na illoli da za ku saka a ciki da za su rusa abu, in dai zai rusa addini. Su kuma waɗanda suke yin wasu abubuwa ɗin, waɗanda suke ganin su addini bai dame su ba gaba ɗaya ko oho, to suna aiki ne ala shakilatihim, to kuma i'malu ala shakilatikum, kullun ya'malu ala shakilatihi. Kowa na aiki ne a bisa hanyar da yake kai, to ku aiki kan hanyar da kuke kai. To kuma ba sai 'yan majalisa ba, kowa ma haka. Dan mutum ya tika abin tsiya, to ka duba ka ga shi waye kai waye. Shi waye kai waye, wataƙila shi bai taso da tarbiyya a gidansu ba. To ya amalu ala shakilati. To kai ma kai aiki akan shakilaka. Ko mutum ne ya zo ya gaggatsa ma magana, to ka ga shi waye kai waye. Ko da ma mai ainihin musulmin ne, muminin ne, Ya zo ya ma magana, duba ka ga hankalinsa ala shaki da ke akan hankalinsa yake magana. To kai ma kar kai magana kan hankalinsa, yi akan naka. Eh, kallaci da kai cikar hankalinka. Idan kai irin nasa, kai ma a mata ala shakilatihi la ala shakilatika. Haka duk wanda ya yi abu to ya duba kansa, ni waye, kai waye. Haka ƴaƴaye da suke tafiya a makaranta, kuna haɗuwa da ƴaƴan gidaje daban-daban. To kowa ya duba, kar ka ga abokanka na makaranta suna wani abu mara kyau sai ka ga cewa wannan ado ne. A'a, suna aiki ne ala shakilatihi. Kai gidanku ba haka kuke ba. Kai yaro, ka duba kai aiki a bisa abin da ka san shi ne gidanku aka taso da tarbiyyarka. Su ka ƙyale su da abin da shi yasa ko gwamna mutum zai hau ko me zai hau, dan an ce ai kujera haka take, ko kuma waɗansu waɗanda ba masu addini ba wanda suke ganin in sun ci sun yi zalunci, sun ci kenan, kamar ba Allah, Allah ba zai tambaye su ba. To suna aiki ne ala shakila. Kai ko musulmi, iman ala shakila tika. Wallahi ka san sai an tambaye ka, yi amfani da hanyar da kake kai, kai aiki a kanta. Zaka kullun ya amalu ala shakilati tana iya shiga ko ina. Kuma ku je ku yi, kowa ya ta aikin Allah ce za ku zo gaba na Allah, ni na san waye akan daidai, waye ba kan daidai ba. To kuma ka san ba sanin Allah zai taƙaita kansa dan iya sani ba, tunda in ya sani kuma zai aiki, sanin zai aiki kuma shine za a yi hukunci akan wanda ya zo da daidai ko a yi hukunci kan wanda bai zo da daidai ba. Na to ko a tashi saboda masu tahajjudi da kuma tambaya kan ruhi za a tashi kuma yana da ɗan magana.